Littafin Ƙarfin Zalmalulu kashi na 15. Haka Malam Tukur yake ƙara shige ma Usaina saboda ya ji yadda yake da buƙata. Gwatso kawai yake mata sosai iya son ransa. Gwatso iya gwatso babu laifi. Malam Tukur ya ji daɗi sosai matuƙa, sai wani shishshiɗa yake tamkar wanda yake cin barkono, sai wani ƙara danna mata yake, ƙara tura mata yake, ƙara gwatso yake mata. Ai a take Hassana ta ga fa ina Malam Musa fa bai da niyyar ɗaga wannan yarinyar ne bare ya dawo kanta. A take ta sa hannunta ta raba su, ta kamo wutsiyansa, ta kaɗa ta kaɗa ta kaɗa ta jawo, ta ce haba Malam Tukur, ya za a yi kawai ka zauna a gefe ɗaya ko kana ta yin abin da kake da buƙata, amma ka san ni ma ai ina da buƙatan ka. Ajiyan zuciya kawai ya sauke hankali ya ce na shina Hassana, na san kema kina da buƙata ta, so nake na kammala da wannan Usainan kafin nan na zo kanki. Ai ban kalla alamun za a kammala da ita ba ne, yasa gaskiya na kasa haƙuri. Ni ma na kamo wutsiyan naka domin ina so in ji ta nima a ƙasa na ta cika min ƙasa na. Ya ce shi kenan babu komai, amma yanzu kin san kafin na shige ki ina so na ɗan yi abubuwan da nake da buƙata tukunna kafin na shige ki. Eh, ni dai in ka min alƙawari za ka shige ni ban da matsala. Ya ce ƙwarai kuwa zan shige ki. Ita ko Usaina gefe ta koma tana mai da numfashi saboda Malam Tukur ba ƙaramin sandan girma Allah ya hore mashi ba. Ji take gaba ɗaya kamar an baɗa mata barkono saboda tana jin ƙasanta yanzu kamar zafi yake yi mata. Haka ta koma gefe tana mai da numfashi a hankali hankali take jin ɗan relief yana zuwa mata. A take Malam Tukur ya jawo Hassana ya ɓangare ta ya ce to ya wasa yake da hannunsa akan dukiyan Fulani ta ko in ce akan nonuwanta, yana shafawa yana jin daɗi a hankali a hankali yake ji tsabar jaraban Hassana da ya shige Malam Tukur. Ai a take kawai tun kafin ma ya zura mata zalmalulunsa a ƙasanta, ruwa ya fara zubowa ta ƙasan shi, yana wani zubar da maniyyi mai yauƙi a hannunsa, yana wani zuƙ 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 haka yake zubarwa. Ita ko Hassana a take ta kalla abubuwa suna zuba a ƙasa a banza, ta ce wow Malam Tukur, ai wannan ba zai je ƙasa ba, saboda haka ina da buƙatansa sosai matuƙa gaya. Ai a take kawai ta manna bakinta da nashi kawai, bakinta ta dinga zurawa a bakinta tana tsotson zalmalolin yadda take da buƙata, sai wani nufi take yi. Ah. Malam Musa, Malam Tukur haka yake faman ƙara wani dagiya saboda yana so ya gamsar da wannan yarinyar sosai yadda ya kamata, sosai tamkar inda ya gamsar da 'yar uwarta. Da wannan tunanin ne a cikin birnin zuciyarsa yana ta faman yin abin da yake da buƙata a hankali a hankali. Babu laifi masha Allah, abubuwa sun kai masa karo sosai yadda yake da buƙata. Babu laifi sosai matuƙa gaya. Ayya. Ah, ayya. Ayya. Malam Tukur ya ce, na ce ba? Ta ce, me ka ce? Ni ba na son magana a wannan lokacin. Kawai mu ci gaba da abin da muke yi don Allah, ni wallahi ba na son magana a wannan lokacin. Shi kenan, shi kenan, na ji, na yi shiru ba sai na ce komai ba kenan. Kina nufi kenan yanzu na yi shiru kenan. Don Allah ni dai wallahi ka yi shiru. Me na yin magana kuma bayan ka san ba na cikin hayyacin yin magana? Kai ma ka san cewa ba fahimtan ka zan yi ba, ba fahimtan abin da za ka ce zan yi ba. Don Allah ne dai kawai mu ci gaba da abin da muke yi. Ya ce okay, to shi kenan babu komai tun da haka kika ce. Ai ba sai na ja ba ko ba haka ba? Ta ce eh gaskiya haka ne. To shi kenan babu komai, babu laifi 'yan mata na. Yanzu kenan mu ci gaba da duty kenan. Kai ma ka shirya kana yawan jan magana ne wallahi tallahi. A'a yi haƙuri. Ai ban ce haka ba. Kawai mu ci gaba da abin da muke yi. Shi kenan. Ina ce haka kike da buƙata. Gaskiya dai ni haka nake da buƙata. Shi kenan babu damuwa. Ai kin san ke gimbiya ce sarauniya ko ba haka ba? Babu yadda za a yi abun da ba kya so ko ba haka ba? Saboda haka duk abin da kike so a yi haka za a yi. Shi kenan na gode sosai. Ba komai. Ai wannan girman ki ce ko ba haka ba? Wannan girman ki ce ba sai kin ce kin gode ba. Ko ya ne 'yan mata na? Eh gaskiya haka ne kam. To shi kenan babu laifi. A take ya wani Ya wani zura ma ƙasanta idanuwa yana gani. Damuwar shi kawai ya kalla ɗan dabinon ta sai wani mui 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 yake yi. Hannunsa ya kai ya ɗan lasa. Ta ce, "Ah, ah, ah, ah." Ƙara lasa da hannunsa ta ce, "Ah, ah." Kawai sai ya imagine, to yanzu hannunsa ya saka ta yi wannan ihun, to in kuma harshen shi ya saka kuma to ya za ta yi kenan, menene zai faru? Ai ya ce gaskiya aka ce wai gara kawai a kai bakin ɗin a taɓa a gani mene ne aka ce wai gani ya kori ji ko? Haka ya ɗan jawo cinyoyinta ya ware ta, ita dai kawai ido take zura masa ta kasa yin magana. A take sun da bakinsa ya ɗan tsotsi ƙasanta. Ah, ah, wayyo, ah, ah, wayyo, ah, ayo, ayo Allah, ah, wayyo. Haka take wannan magen ɗin, take wani abubuwa wanda shi kanshi ya yi mamakin yadda yarinyar nan take ɗaukan seti hakan nan sosai fa matuƙa ba ta wani sassautawa a inda take ɗaukan seti. Ai a take ya lasa ɗan dabinon ta ya lasa ta ce wayyo, wayyo Allah, wayyo, wayyo. Wani ƙanƙame ta yi sosai, ta ƙanƙame sosai a jikinta sosai matuƙa ya ƙanƙamu sosai babu laifi. Ta yayi shiru, ita ma ta yi shiru. Ya ce to tun kafin ma in saka miki mai gaba ɗaya irin wannan cacuma haka, ai bata ankare ba kawai sai ji ta yi kawai yana wani ƙara zuƙo mata ƙasanta kawai zuƙowa yake da bakinsa. Tamkar wanda ya samu ɓargo a ƙashi ya zuƙa yake. Ai ba ta yi wata wata ba da kanta ta kamo zalmalonansa ta saita ƙasanta kawai ta nuna masa alamun kawai ya shiga. Shi kuma Malam Tukur bai ma yi wata wata ba kawai ya shige ta kawai ya shiga haba. Ai yana shiga kawai ta sake wani ƙara mai ban tausayi, ƙaran azaba kuma ƙaran daɗi. Wayyo, wayyo Allah, wayyo, ah, ah, wayyo Allah, wayyo, ah, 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 ya Allah. Abin da take ta faman faɗa kenan. Shi kuma Malam Tukur daɗi ya gage sosai saboda ya tabbata da cewa yarinyar nan tana karɓar saƙonnin shi sosai sinƙi sinƙi. Madalla babu laifi, abubuwa an yi nasara kenan, abubuwa sun kai yadda ake da buƙatar su kenan, babu laifi. Ai daɗi kan daɗi yake ji, daɗi kan daɗi, wai kunama ya harbi gyambo. Wayyo, ai daga bisani kawai ba ƙaramin gwatso yake dinga mama Hassana ba, gwatso yake mata kawai, gwatso kawai pa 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 pa, haka yake mata gwatso kawai, gwatso yake mata gwatso sosai. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Hajiya kuwa, wato Hajiya Zinaru kenan da Mutallab a mota sun yi iyayensu sun gaji, sun koma gefe kowa na mai da numfashi. Ai a take suka buɗe mota, alamun suna so su fito su zo ɗaki saboda su ƙarasa abin da suke yi. Sun buɗe mota sun fito suna tangaɗi sosai saboda gaba ɗaya ƙafafuwansu ba wani ɗaukan su yake yi na kirki ba. Suna tafiya suna tangaɗi, wasu ma wai a hakan suka manne mara juna saboda su fi daɗin ba ma kowane juna kariya. Haka suka tafiya suke tangaɗi a hankali a hankali suke tafiya suke wani tangaɗi tamkar wanda suka sha kayan maye hakan nan. Suka tura ƙofar ɗaki suka shiga, amma Malam Tukur da Hassana da Usaina suna tsakar ɗaki ko in ce falo suna da faman shege a yansu, amma Hajiya Zinaru da Mahadi ko in ce Mutallab ba su kalle su Hassana da Usaina da Malam Tukur ba. Haka suka wuce abinsu ta gefen su suna ta wani tangaɗi. Su ma gaba ɗaya hankalinsu bai zo kan Hajiya ba. Kowanne yana ta faman sha'aninsa ne, kowa yana yin abin da yake da buƙata ne kawai. Haka Hajiya Zinaru ta wuce ɗaki da ita da Mutallab suka wuce, ba su zame ko ina ba sai kan gado. Suna zuwa rikiti suka wani zubewa a kan gado. Kowanne kawai ya kwanta ya yi shiru yana mai da numfashi a hankali hankali. A take Mutallab ne ma ya yi ƙarfin hali ya ɗan jawo Hajiya ya manna ta a ƙirjinsa, suka manne a haka suna ta faman saka numfashi a hankali hankali. Wannan kenan. Gefen Malam Tukur kuwa da shi da Hassana Kawai abin da yake buƙata kawai shine ya dinga ji yana kara mata gwatso, saboda abin da yake so kenan. Ya yi iyayensa sosai, ya yi sosai, ya yi iyayensa, har daga bisani da kansa ya ji wannan yarinyar fa ta kai masa bango fa, shi yake da buƙata ma a kawo masa ɗauki, saboda ya gaji sosai matuƙa, saboda ya yi releasing ya kai sau nawa, amma yarinyar nan gaba ɗaya bata ma san ta gaji ba. A hankali Malam Tukur ya faɗo ya je a gefe yana mata numfashi tamkar irin agwagwa ɗin nan. Ita kuma a lokacin Hassana take jin moranta ya yi high. Ai a take ita ne ta dawo kansa, shi kuma yana ƙasa. Ta saita sandan girmansa da yake tsaye gallin gal ya kasa kwanciya. Ita ce take sama da ƙasa, take sama da ƙasa abinta, tana sama da ƙasa, tana nishi kawai, tana mishi gwatso kawai. Kai, daɗi kenan fa, daɗi ya yi daɗi kenan. Abubuwa sun kankama sosai yadda ya kamata. Haka Hassana take ta cin Malam Tukur, tana masa gwatso, shi kuma yana ƙasa already ya riga ya yi weak, ya riga ya gaji, baya ji zai iya taɓuka komai a wannan yanayin da yake ji ne. Ya dai kawai ita ta dinga yin abin da take da buƙata kawai, dan shi bai san ta ina zai fara ci gaba da haike mata ba, saboda a zahirin gaskiya shi ya yi iya mai isarsa, ya yi iya abin da ya ga zai iya, wannan kenan. Gefen Hajiya Ƙarama kuwa, haba ai haba, abubuwa fa babu sauƙi fa yanzu fa. Ita kaɗai ta san me take ji gaba ɗaya. Ta yi shiru, ta rasa abin da yake mata daɗi. Damuwanta kawai shine a yanzu ya za a yi Mahadi ya zo gare ta. Mahadi kuma yana can wajen matansa yana ta famfa mata wuta kawai. Ita kuma ta kira wayan Mahadi ya kai sau nawa, amma Mahadi bai ɗauki wayanta ba. Da wannan tunanin ɗin ta yi shiru, ta rasa abin da yake mata daɗi kawai. Ta koma kan gado kawai ta saki kuka kawai, sai kuka take tamkar wata ƙaramar yarinya, saboda ta kira Mahadi bai ɗauka ba. Tana cikin kuka kenan can ta ji wayanta yana ringing, kamar ba ta ɗauka ba, ta ɗauka ta ce, "Hello, hello Mahadi, don Allah ka zo mana, wallahi ina ta faman jiran ka, ina gida tun yaushe, gaba ɗaya abubuwa sun rikice min, don Allah Mahadi ka zo don Allah." Ya ce, "Shikenan, babu damuwa Hajiya Ƙarama, ga ni nan kuwa tafe, ina nan zuwa yanzu nan za ki gani." Ta ce, "Don Allah ka zo, wallahi tallahi akwai matsala, in baka zo yanzu ba kuma zai iya faruwa." Ya ce, "Ba komai mahajiya na, ba abin da zai faru insha Allah, ga ni nan zuwa." Allah sarki, duka duka a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma mata iyayenmu, akwai maganin sanyi wanda yake cire sha'awa, wanda da zarar mijinki ya zo ya shiganki zai ji zafi, kuma ke ma za ki ji babu daɗi. Za ki ga ya tashi kawai yana tsuka ya tafi waje, ya je ya nemo wata yana famfa mata aiki, ke kuma kina nan a gida ya barki hoti. Me ya kawo haka? Shine illan sanyi. Ki nemi maganin sanyi ki sha, ki sha, mijinki ya sha, saboda ku kawo kwanciyar hankalin auren ku. Ya zama da mijinki babu wanda yake kallo ya ji daɗi in ba ke ba. Ya zama da mijinki babu wanda yake cara masa sandan girman sa ya ji daɗi in ba ke ba. Me ya kawo haka? To ki gyara kanki, saboda sanyi yana da illa sosai matuƙa. Sanyi yana kawo fitan farin ruwa, sanyi yana kawo cire sha'awa, sanyi yana kawo wa gunduran mu'amala. Amma muddin kika gyara kanki za ki ji daɗi sosai matuƙa. Mijinki za ki ji yana cewa wance albarka, wance kaza kaza kaza. Dan Allah ku gyara. Na gode sosai. Madalla.